Because Abba Bichi mai gidana ne, Abba Bichi mai ƙaunata ne. Abba Bichi ya yarda cewa ni a ruwa ina da daraja, ina da kima, dan halak ne ni. Saboda haka ina cikin mutanen da yanzu a matsayina na Aruwa, ba matsayina na wanda nake riƙe da mukamin kowa ba, zan kare darajar gwamna, zan kare kimar gwamna, zan yi aiki akan gwamna, zan yadda gwamna gwamna ne, zan yadda gwamna ya maimaita 2027. Duk abin da za a yi da ƙalubale, ko na Kwankwasiya ko na Kwankwaso ko na shedanu ko na waɗansu mutane, Aruwa is equal to the task. Illa kawai duniya ta sani cewa idan ni mutane sun zage ni ko sun ci mutunci na, wallahi na yafe musu. Idan mutane sun faɗi kalmomi marasa kyau a kaina, wallahi na yafe musu, saboda siyasa ya gaje ni. Na ji ya yi magana jiya, na gode masa ƙwarai da gaske, kuma ina masa fatan alheri. Ya yaba min da aikin da na yi, ni ma kuma ina yaba masa, kuma ina fatan abin da zai yi din Allah ya sa ya yi abubuwan ma da ila ni ban iya bujurowa da su ba, domin jam'iyyar APC ta samu nasara. Wallahi gaskiya ne, Malam Shamsu, ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske. Na kuma ƙara godewa Allah da ya yi nuna min wannan lokaci. Na farko, ina farin ciki saboda na yi aiki lafiya tsawon shekara 4, kuma Allah ya kawo wa'adin karewa wannan aiki, na gama shi lafiya. Na biyu, ina farin ciki saboda yanayin yadda na yi aiki da al'umma. Kusan kaman aikin da na yi ya nuna min a fili cewa al'umma sun yarda da irin gudunmawa da na bayar, tunda dama ni ɗan jam'iyya ne. Tunda na taso a harkokin siyasa, ni a matsayin ɗan jam'iyya nake. Kaman ban san daɗin mulki ba da yawa, domin tunda ne shugaban ƙaramar hukuma ta Tarauni a wancan lokaci, all my life ya tafi ne akan harkar jam'iyya da aikin jam'iyya. So actually dole ne in yi amfani da wannan dama in gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, manya da matsakaita da ƙanana, saboda na yi aiki shekara 4 a matsayin kakakin jam'iyyar APC. An zaɓe ni kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyya ya nuna a wancan lokaci, amma dai duka da sahalewar shi tsohon gwamnan jihar Kano na wancan lokaci, Dr. Abdullahi Ganduje, na samu wannan matsayi. To dole ne in yi godiya ƙwarai da gaske saboda an bani dama na yi aiki a jam'iyyance, kuma na ba da gudunmuwar da ya dace in bayar. Magana ce an yi zaɓuɓɓuka a gabana, kusan duk zaɓuɓɓukan da aka yi na 2019 zuwa 2023, kusan ina mataki na publicity secretary. To kusan duk local government 44 nan da ni aka kewaya, ni ne ne campaign, ni ne ne maganganu, kuma da yawa za a ji ni a kafafen yaɗa labarai na ƙasa, za a ji ni a kafafen yaɗa labarai Channel Television, TVC, NTA, AIT and others. To dole ne da kuma gidajen rediyo na cikin gida. To dole ne kasancewa ta shekara 4n nan ya zama dole in nemi afuwan mutane, tunda dole akwai wani guraren da ka saba wa wani, wani ka faɗa abin da ba daidai ba, wani kuma yana ganin ma kila kai kaman ka zama masa kai ne matsalarsa. Tunda muna gani a comment wani lokacin, ko da gidajen television ɗinku da rediyo da suke tambaya ya cancanta wane maimaita, a ya cancanta wane ya zama, duk muna ganin comment, wani ya faɗi daɗi, wani ya faɗi saɓaninsa. But all along rayuwa ce irin ta ɗan adam, haka take. Wani zai soka, wani zai ƙi ka, amma ƙila bai gane menene abin da kai a cikin aikinka ba, ƙila bai fahimci wani irin gudunmawa ka bara a aikin ba. Abin da waɗansu suka fi rinjaya, suka fi kallo, me kake samu. To almost aikin APC, wallahi mun yi ta ne a abin da ake cewa solidarity, mun yi ta ne akan kawai ra'ayi da ƙauna da soyayya na jam'iyyar, da kuma cewa mu 'ya'yan jam'iyya ne ma'aikata. Ba mu yi shi akan harkar samu ba, ba mu yi shi akan harkar kuɗi ba, mun yi shi ne akan harkar ƙwazo, ka nuna wa duniya za ka iya. Kuma alhamdulillah, I prove myself that I can be able to make it. So ina godiya ga dukkanin wanda suka bani goyon baya, ina godiya ga 'yan jam'iyyar APC, ina godiya ga shugabannina, ina godiya ga jagororina, dukkanin irin waɗanda suka bani gudunmawa ne wannan aiki shekara 4. Wallahi ina godiya ƙwarai da gaske, amma musamman godiya ta tafi yanzu kai tsaye ga mai girma gwamnan Kano. Abin da ya sa a lokacin da Abba Kabir Yusuf ya shigo APC, ni na yi adawa da su da yawa.
Shekarun baya, har lokacin kotu, har lokacin zaɓe, kowa ga irin gudunmuwar da muka bayar, musamman ni, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, Muntari Ishaq. Kusan sai da muka zama muna victim of the circumstance, saboda kusan kowane lokaci muryata ake ji a matsayina na kakakin jam'iyya a kotu. So mun taka rawar gani wajen ganin gwamnatin ya za a yi mu karɓe ta. To ashe ma ba mu sani ba, ita gwamnatin ma da muke ta kokawa akan ga cewa an karɓa ɗin, ashe dama ta mu ce. Allah ya tabbatar mu ne ma za mu zo mu yi aiki a cikinta. So yadda gwamna ya zo ya kasance mai yafiya, yadda gwamna ya zo ya kasance mutumin kirki mai halayya irin wadda ake so, halayyarsa irin halayyar da annabawa suke da buƙata ko kuma suke practicing, shine yafiya da kuma haƙuri. Because wanda ka zo kai adawa da shi, ka taka shi, ka taka totur a guje, amma da ya zo bai taɓa nuna ba, bai taɓa nuna makiya ba, bai taɓa nuna ba a ƙaunarsa ba, sai ya ma haɗa kan mutane lokaci ɗaya, yake ta ƙoƙarin a haɗe a yi siyasa ɗaya, a haɗe a yi jam'iyya ɗaya. Wannan abin ya ƙara min ƙaunar a gwamnan Kano, ya ƙara nuna cewa gwamna mutum ne. Kuma tunda Allah ya sa na gama aiki, ka gani yanzu I'm a man of myself, I'm an independent. Ina zaune ne yanzu a matsayina na Aruwa, ba mai magana da yawun kowa ba, ba mai magana da yawun jam'iyya ba, because wancan aikin na raka.
Kowace Bakin ka ke.
Kowa ya gani. Eh, kowanne na ɗauko, kuma dama in na ɗauko ma zan ɗauko mai sanyi, domin abin da zan faɗa shine bai wuce in kare gwamnan Kano ba tun da jam'iyyar APC yake. Abin da zan faɗa bai wuce in kare ayyukan da gwamnan Kano yake ba, wanda na gani kuma na fara faɗa tun kafin ma wannan lokaci. Kana yadda gwamnan ya taho ya riƙe musamman Abba Bichi, because Abba Bichi mai gidana ne, Abba Bichi mai ƙaunata ne. Abba Bichi ya yarda cewa ni Aruwa ina da daraja, ina da kima, ɗan halak ne ni. Saboda haka ina cikin mutanen da yanzu a matsayina na Aruwa, ba matsayina na wanda nake riƙe da mukamin kowa ba, zan kare darajar gwamna, zan kare kimar gwamna, zan yi aiki akan gwamna, zan yadda gwamna gwamna ne, zan yadda gwamna ya maimaita 2027. Duk abin da za a yi da ƙalubale, ko na Kwankwasiya ko na Kwankwaso ko na shaidanu ko na waɗansu mutane, Aruwa is equal to the task. Illa kawai duniya ta sani cewa idan ni mutane sun zage ni ko sun ci mutunci na, wallahi na yafe musu. Idan mutane sun faɗi kalmomi marasa kyau a kaina, wallahi na yafe musu, saboda siyasa ce. Kuma na daɗe na ɗauko tun daga mataki na mazaɓa, shugaban mazaɓa na yi, na yi sakataren mazaɓa, na yi shugaban ƙaramar hukuma na jam'iyya, na yi sakataren ƙaramar hukuma na jam'iyya, domin a CNC kafin a taron local government ma ni ina Kano Municipal, na yi sakatare, na yi chairman. Da aka zo aka ƙirƙiri Tarauni, aka bani chairman na CNC. Daga nan na tafi takara ta kai da halinka, shugaban ƙaramar hukuma na birni a wancan lokaci. Wannan lokaci kuma kaga 19, ana magana wajen 1980, 1994, a lokacin da sojoji ne masu ke mulki. To wannan damar da na samu da kuma irin gwagwarmayar da na yi, publicity secretary ne na yi, publicity director ne na riƙe abubuwa na abin da ya shafi haɗa labarai, kusan experience nake da shi na shekara 30. So actually wannan ya bani dama na in tsaya san kaina. Na kuma yi aiki tsakanina da Allah, na yi aiki don in haɗa kan APC, na yi aiki don in haɗa kan shugabanni. Duk sanda ka ji ni ina magana, ba na ware kowa, nakan sa kowa, nakan tafi da kowa, domin a wancan lokaci ni publicity secretary da APC, amma yanzu ina da wanda zan wa aiki, ina da wanda zan kare, ina da wanda nake so, ina da wanda suke so na, ina da wanda zan tsaya a kansu. Idan ka taba ni ka ji ni, idan aka taba ni wasu su ji ni, wasu kuma a rama mun, wasu kuma in san yadda zan yi bata. Amma dai yanzu yan APC ne mu, kuma shugabanninmu kaf gabaki ɗaya na APC muna tare da su, muna goyon bayan su, mune musu biyayya, domin ita jam'iyyar APC ai dama haɗaka ce. Wannan ya zo daga nan, wannan ya haɗu daga can, an zo an dunkule guri guza guri guza. Saboda haka duk abin da muke yi, za mu yi abin da za mu tabbatar da cewa APC ta ci zaɓe 2027. Mai girma gwamnan Kano ya ci zaɓensa 2027. Duk abin da zan tsaya in yi in tabbatar da gwamna ya samu nasara, wallahi tallahi na tabbatar wa duniya Na tabbatar wa al'ummar Kano wannan abin da zan yi kenan, duk da na ga analysis na mutane da yawa waɗanda suke ta maganganu akan shugabanci, akan kaza. Na farko, shugaban jam'iyya wanda aka zaɓe shi.
Amma Honorable Ahmad Saura, ban da tsanin fashin.
Gogaggen ɗan siyasa ne, barin ƙarasa wannan. Gogaggen ɗan siyasa ne, kuma da yawa mutane suna ta jefawa wanda ya gaje ni. Na ji ya yi magana jiya, na gode masa ƙwarai da gaske, kuma ina masa fatan alheri. Ya yaba min da aikin da na yi, ni ma kuma ina yaba masa, kuma ina fatan abin da zai yi din Allah ya sa ya yi abubuwan ma da ila ni ban iya bujurowa da su ba, domin jam'iyyar APC ta samu nasara.
Ka kawo mu gabar da man da nake so maka tambaya, Honorable Ahmad Saura. Kamar yadda shi wanda ya shiga ofishin da ka fita daga ciki yake banka, shin akwai wani shiri da za ka iya bashi gudunmawa ko dai sirri na aikin ofisinka, aikin da ake kallon babban aiki ne ta fuskar ita kanta mu'amala da al'umma, mu'amala da 'yan jarida?
To gaskiya, idan jam'iyyar APC ta jihar Kano ta nemi gudunmawa ta akan abin da ya shafi yaɗa labarai, wala zan ba su, saboda ai jam'iyyar ce a gabana, kuma ga gwamna Abba Kabir Yusuf, duk abin da yake gaban mu yanzu ya zai yi maimaita 2027. To tunda ina da wannan abin in my mind, so I think ai ina da rawar da zan taka idan jam'iyyar ta buƙaci cewa mu zo mu yi amfani da experience mu, musamman shi ƙanina wadda Allah ya ba wannan matsayi. Ya zama wajibi in ya nemi wannan kamar ilimin da yake ganin ya kamata a ƙara masa ko mu ƙara bashi wata gudunmawa, tabbas ni ƙofa ta a buɗe take. In baka manta ba, ai shi shugabanci haka yake, dama farawa ake, wani kuma ya zo ya ɗora. Haka ma a Najeriya take tafiya. Haka ne shugabancin ƙaramar hukuma Tarauni, daga hannun wani na karɓa, ni ma wani ya karɓa daga hannuna, yanzu kuma har zuwa yanzu gashi. So actually zan ba da dukkanin gudunmuwar da aka neme ni in bayar, ko da ban gidan kowa ba, to zan yi da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma shi mai girma Abba Kabir Yusuf, da shi kuma mai girma Abban Bichi, wadda yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kalle ni a matsayin wadda yake ganin ya kamata a ce ya tausaya mun ƙwarai da gaske.
Amma.